Masu shirya wannan yunƙuri dai sun ce duba da yadda kuɗaɗen sadarwa ke sauƙi a cikin ƙasashe maƙwabta irin su Algeria, Libya, Najeriya da sauransu, ba inda intanet take da tsada da rashin inganci kamar Nijar, wanda hakan ba ƙaramar matsala ba ce ga talakawan ƙasar masu fama da ƙalubalen rayuwa iri-iri. Malam Abdullah Ibrahim, jakadan zaman lahiya da ke jagorancin wannan yunƙuri, ya bayyana dalilansu kamar haka.
Mun tafi akan abu uku. Na ɗaya, rashin ingancin rezo karan kanshi. Za ka sa kuɗi kana magana, wanda kake magana da shi bai jinka, amma kuma sai ka duba mi asusun naka an janye kuɗin. Na biyu, rashin samun data da arha kamar sauran ƙasashe irin su Libya, su Algeria, su Najeriya. ₦500 ba ta dala 50 ba sifa. Amma MTN tana ba 'yan ƙasar Najeriya giga 2 akan ₦500. Mu kuma nan sai ka sa jika biyu, jika biyu kenan mi kusan 5,000 da wani abu ko 7,000 za a cewa za ka samu giga 2. Na uku, tsada apple. Muna da 'yan uwanmu wanda ke duniya ko ina waje. Idan suka kira gida suna nuna mana cewa ana hidda musu minti 1.42 a minti ɗaya. Amma in suka kira sauran ƙasashen duniya, wannan jika guda tana musu kusan minti 5 zuwa 4.
Sai dai ƙungiyar ta ce idan har kwanakin 3 suka ƙare kamfanonin ba su ce komi ba, to ƙungiyar za ta tsananta, kamar yadda Abdullah Ibrahim ya ci gaba yana cewa.
Wannan jan kunne ne, ba mu fara aikan ba hallu ba. Ba mu fara aikan ba hallu. Tsoma taɓi ne in ji Hausawa. Da haka ina kira ga kamfanin nan. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Da haka mi wannan soki burutsun banza na can baya ya ƙare, babu shi.
A yau intanet dai ta mamaye rayuwar matasa a jamhuriyar Nijar, waɗanda akasarinsu kuma ke wahala wajen neman na sakawa intanet kin da suka ce ga tsada ba biyan buƙata. Da dama daga cikin matasan sun ce suna goyon bayan yunƙurin waɗannan ƙungiyoyi.
Ni yanda na gani wallahi abu mai kyau ne, tunda in 'yan ƙasa sun ƙaurace ma internet ɗin nan, dole sun ɗauki valar ɗin 'yan ƙasa. In ba 'yan ƙasa su ba komi ba ne. In ka sa kuɗinka a swace ma, ba kai unhwani da shi ba sun jaye shi. Ni a gani na abu mai kyau ne, in an ƙaurace musu dole sun su tsaya su yi aiki yanda ya kamata.
Yanzu ka sa jika guda, a ce sati guda zai yi, kwana biyu na uku ya ida jika guda. Amma wasu ƙasashen makwabta ba haka nan ba ne. Akwai tsada ƙwarai. Ya kamata gwamnati ya tilasta musu su rage kuɗin intanet.
Ko da yake a cewar Abdulnasir Sa'idu, wani ɗan fafutuka a Nijar kin, wannan ba ƙaramar magana ba ce masu yunƙurin suka ɗauko. Don haka ana buƙatar yin zama na musamman domin magance matsalar.
Mai magana ce wadda ya kamata a ɗauko ta a azata ta gaba ɗaya a yi bayanin ta, mutane su zo suna amsa kuɗi gare mu kuma suna yaudar mu. Fuska mun tabbatar da dukkan wannan abubuwa ne wanda akwai matsaloli ƙwarai bisa gare su, don kuma muna fatan gyaran wagga magana, gyaran ta shine tabbat sai an yi kiran taro na magabata.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko waɗannan kamfanoni za su duba farashin da ma ingancin intanet kin su rage kamar yadda al'umma ta buƙata, ko a'a za su bari sai an kai ga matakin na gaba har ma ta kai ga inda gwamnati za ta shigo cikin batun.